Masha Allah, masu sauraro, barkamu da zagayowa cikin wannan ɓangare na tattauna da wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi a daidai wannan lokaci. Bawan Allah ɗan gwagwarmaya mai burin ya taimaka ma sauran matasa. Al'amarin dai wannan bawan Allah za a iya cewa ya kai ya komo, domin dai da a ce matasa za a yi ƙoƙari a ɗauki darasi daga cikin irin zantuttukan da wannan bawan Allah yake gaya mana a cikin wannan shiri na Duniya Labari, tabbas da matasarmu sun zama sun tsaya da ƙafafuwansu. Domin dai a kullum abubuwan da wannan bawan Allah yake gaya mana shine matashi ya koyi yin abu don Allah, sannan kuma ka tsaya ka jajirce domin neman na kanka. Wannan bawan Allah ya gaya mana yadda ya tsaya ya koyi wancan harkar printing, kuma a ƙarshe dai ya ce ya tsaya ne fa domin ya ci gajiya ya kuma tallafi wasu. Sai kuma gashi bai ci gajiyar ba, Allah ya kawo mashi lalurar ido. Ya ce ko wata asuba da muke tattauna da shi ɗin nan, ya ce sai da ya kuka sanadiyar ganin yadda ya tsaya ya ɓata lokaci domin ya koyi wannan sana'a, amma dai a ƙarshe bai ci gajiyarta ba. Duk da ko a baya ya ce mutane daban-daban da suke zuwa su same shi domin dai suna maganar cewar za su buɗe mashi waje, ya ce bai tsaya ya biye musu ba. To wannan bawan Allah a ƙarshe ya gaya mana yadda mun taho ɓangaren bal. Ya ce kuma duba da yadda al'umma ake maganar cewar wai shin me yasa tun a baya ɗin bai tsaya ya koya wa Hausawa ɗin ba. Ya ce to ai yanzu aka fara, domin dai an fitar da wasu, wasu kuma suna ƙoƙarin fita. A nan kuma muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 13 kenan. Yanzu za mu ɗora a shiri na 14. Sai ku kasance tare da ni, Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa a karo na 14.
Masu saurare, barkanku da sauraro.
Duba da da yawa masu sauraro suna maganar har yanzu da wannan lalurar ido, ka yi maganar cewar wasu sun fita, wasu kuma suna shirye-shiryen fita ɗin. Ya ake haka? Wataƙila kai ga ka ido ba a gani, amma kuma burinka dai ka tallafa mai ido.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ido in ya mutu, zuciya na bai mutu ba. Ina da ƙarfin hali da ƙwarin gwiwa. Kuma duk abin da zan yi ina kiran Allah ka kawon tallafi, Allah ka karɓa. Allah ka karɓa. Duk abin da zan yi ina kiran Allah ya karɓa. Yanzu a layin da nake, wannan Hausawa da ake bin magana Hausawa Hausawa, ni kaina an kira ni a waya an ce min biya Hausawa Hausawa.
Sanadiyar wannan shirin.
Akwai Bahaushe guda sanadiyar shirin nan, akwai Bahaushe guda ɗaya wanda yana Turkiya yanzu.
Bahaushe.
Bahaushe ne.
Kuma kai ne sanadiyar.
Ni ne na fara ɗaga ka. Me sanadiyya? Duk mutumin da ya sa ma tsani ya ce haura, sai ka haye, shi yana ƙasa. Ai zai ce baby, ko ba haka ba? Kai za ka ba shi labarin abin da ka je ka gano a saman nan ko in kai ƙara gaba baka yo ka yo baya ka tuno da shi ba, ta ya zai kalle ka?
Gaskiya ne.
To idan fa ya ce zai taka fa ya tafi inda kake fa, zai iya faɗuwa in ba a yi wasa ba. Idan ya tsaya kuma fa a gefe, Allah ya zo wani daban ya zo shi kuma ya ce wane eh zo in ɗora ka ka hau kai ma ka tafi.
Wataƙila kai
Ka fuskanci me nake nufi? Idan wani wai ka taimake shi bai ma ba, wani kuma Allah wanda bai taɓa sanin ka ba sai ya zo shi kuma ya maka, ya taimaka maka.
Sai ya
To ai baka dogara mutum ya maka ba tukunna. Kamar yadda na gaya ma fa, ina da sana'a, har maganar nan da ke a yanzu ma fa da sana'a ta fa.
Sanadiyar ma wannan na ga ka turo man da bidiyo na sana'ar ma da kake, gashi kana ta aikin.
Na ce aikin fenti nake yi a yanzu a ƙasan wani amma nake shi ma.
Na gani ka turo
Yawwa, tun da a ƙasan ƙanina nake da sana'a fa, sana'a ta abun alfahari ne fa. In ka tuna fa, ɗan gala ma ya ce sana'a ce fa ya riƙe ta. To ni da ba zan riƙe ta ba, zan riƙe da wanda na Eh mana.
Wanda yake gala. Shi ma ya ce sana'a ya ɗauke Balantana kai da kake harkar fenti.
Shi ma ya ce sana'a ce, ka gani? Ballantana ni da nake harkar ƙarfi wacce zan dadara hannuna a jikin sanfefa, hannuna ya jini ya ɗaɗe tukunna. Sanfefa cin hannu take, haka nake aiki. Idan na samu kuma, idan na samu kuɗin na buga waya aka ce try ga za a yi a kaza, sai in tattara su in ce zo ungo, je ka hau mota ka tafi gari kaza, zan ringa turo ma na abinci.
Kai ɗin.
Marayu ne yawancin yaran Hausawan da nake tare da su. Marayu ne.
Ka ce yanzu da haka akwai wani wanda watakila yana ma Turkiya. Ya aka yi haka har aka samu aka fita?
Tun farko a farkon shirin na ce shi na kai Football College ta Abuja.
Wanda ka ce sun taho Kaduna.
Yawwa, shi ɗin ne yanzu a Turkiya. Amma baya in ya lokacin da ya dawo ya biyo hanya ya gan mu, canzawa ya.
Ya canja hanya.
Ya canza hanya.
Lokacin da wannan lalura ya ganka Kuma tun kafin ya tafi watakila ya san kana da lalura.
Ina da larurar nan. Sai yana can aka gaya masa. Ya kira ni muke WhatsApp, ya ce zai taimake ni, na ce to, daga ƙarshe blocking ɗina.
Shi ma ya blocking ɗinka.
Eh, kuma Allah shaida ni ban taɓa ɓata man rai ba, sai dai ya ɓoye a zuciyarsa. Saboda a lokacin ina zumuɗin in ga Allah ya taimake ni na taimake su.
Kuma lokacin ka ce da ya kasance ka kai shi Abuja ɗin nan, ya biyo ɗan Kaduna sun dawo Kaduna. Ka ce daga baya ya dawo da ka yi fushi, ka ce ba za ka ba ruwanka da shi.
Daga na ce na haɗa shi da wani suka Daga Libyan ya samu damar shiga Turkiya.
Ya tafi Libya. Kuma harkar bal ɗin da
Eh mana, kaga to ni ne silar tura shi wannan garin. Ka gani ko da ba ni ba ne wani ya samu daban, na taimake shi a baya. Ya kamata ya yi nazari ya gani ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne. Haka.
To kaga
Yanzu a babbar club yake buga a can Turkiya ɗin?
Yana bugawa, yana posting, yana abubuwansa, ban taɓa tuno ai raina zan ɓata in na
In ka ce za ka wai ko sai ka binciki.
ke ba. Zan ɓata raina a banza a wofi tunda zuciyata ba ta gabansa. Ba abina ne ba abinsa ne a gabana ba.
Akwai mai sauraro da ya ce me yasa ba za ka rinka yin abin a zamanance ba, domin ya ce harkar bal, ya ce kusan shi ma ina ga ya ɗan taɓa harkar bal ɗin, ya ce ya san su mutane ne waɗanda masu butulci, domin shi cewa ma duk a harkar celebrity zai wahala ne ka ɗaga mutum ya zama wani, Allah shi ya ɗaga shi, kai ne sila ya juyo ya waiwaye ka. Ya ce me yasa ba za ka rinka tunani na misali kafin mutum ya tafi ku yi a rubuce, ya kasance kana da lauya, ku yi a rubuce cewar to fa idan ka je watakila kamasho na kaza. Ya ce yana a baka wannan shawara, domin shi ma kamar yadda yake magana ya gwada, ya ci wahala, ya ci wahala, musamman ya ce a ɓangaren 'yan wasan Hausa ya taimaka ma mutane da yawa waɗanda ya ce mawaƙa, kuma ya ma faɗi sunansu. Ya ce amma a ƙarshe sun zubar da shi. Ya ce wani lokacin ma ba ma sa buƙatar ma su ce ai wai wani ne sanadiyya. Ya ce to a baka wannan shawara.
To bari in ba shi amsa.
To.
First one, kamar yadda na gaya ma yaran nan marayu ne ko? Idan na haɗa kuɗi na nake taimaka musu su hau na mota ko? The first one, yau magana in ta cikin cokali ce za ka yi agreement da lauya, kuɗi ne ɗaya kenan ko? Sannan na biyu kuma, yau kamar yadda na faɗa a cikin jin daɗi na, a cikin Hausawa nake ƙoƙarin taimaka, ba su da ƙarfin da za su iya ɗaukar nauyin kansu su je try ko su yi wani abu.
Eh, ma'ana wai idan suka samu suka fita, watakila na samu ne bakin ƙoƙari na ka fita, to menene wanda kai ma a baya in ka je din zaka kalle ni da shi? Shi maganar da yake kenan, kamar a yi a rubuce cewar Allah shi ne mai ɗaga mutum, amma da sila, da sila idan ka fita din watakila bayan ka je ka samu, watakila ai a nan kaga kai kake tallafa ma mutum bai samu kansa ba, amma a can ya samu kansa. Ya ce me yasa ba zai zama kana yin abin a rubuce da lauya din, tunda ya ce ya tabbatar ko baka da ko sisi akwai lauyoyin da in ka je ka buƙaci taimakon su za su tsaya maka akan su tsaya domin su ga ka kai ga gaci kai ma.
Ba ni da hanyar da zan je in nemi wani lauya. The first one kenan.
To.
Sannan kuma alal misali ka gani yanzu kamar ƙalubale nake na rayuwa, tunda sai na je na aiki zan samu kuɗin da zan ci, zan ɗauka in ba tukunna. Kaga a lokacina duk inda ban je gun aikin nan ba kuma ga wannan abu a gabana, kaga in na zauna ba zan tunanin wannan ma ba zai zo min ba.
Idan yanzu misali tunda shiri ne na aka ce na Duniya Labari, kowa da kowa yana ji, sai wani lauya ya ce ka zo ku zauna zai maka tsakani da Allah, kawai a rubuta agreement ya tsaya maka, duk wanda zai fita ya zama an yi agreement, idan ya je ya dube ka, ko da ba a ce mashi ya bada kaza ba, amma ana buƙatar ya rinka taimaka maka akai akai, gashi an yi a rubuce, inda misali za a samu lauya ya ce ya tsaya maka, kana buƙatar haka?
Ruwa a jallo ma zan yi farin ciki tukunna. Yawwa.
Domin su masu sauraro kullum abin da suke gani shine an san kowane abu ka yi don Allah ɗin, kamar yadda kake faɗar kana koyi ne da Annabi Ibrahim alaihi salam. To amma shi kenan kai a rayuwa sai kai ta tsayawa kana kashe kuɗinka Babu tunanin wani kai ma ya taimake ka? Rayuwar fa ga yadda ake ciki yanzu.
Haka ne, kamar yadda na ƙudire wannan abin da nake faɗe ko? To kamar yaran Hausawan yanzu da suke tare da ni wanda nake shirin in tallafawa ɗin ko, to su ma sun ƙudire cewa yau su suke faɗi da bakinsu, wane in Allah ya yarda za mu share ma hawayenka.
Saboda sun san abin da ya faru da kai a baya.
Suna tutiya da cewa za su sha mun hawayena. Akwai wanda yake cewa, wane idan Allah ka daina cewa in ka taimake mu ba za ka yi tunanin za mu zo mu taimake ka ba. Ka daina faɗa ka, su suke gaya mun haka.
Kakan gaya musu haka. Amma kai kakan gaya musu cewar dama ni in na taimake ku ba buri na ku taimaken ba.
Ni nake faɗe suke Sun san me ya faru akan waɗanda na taimaka a baya. Ko a satin nan sai da yaran suka yi tsaki, duk wanda ya ji ya ambato sunan yaron da na taimaka da yarinya.
A labarin nan da muka yi.
A'a, sun san su tunda sun buga ƙwallo tare. Har ransu yaran yaran yana ɓaci. Suka Eh, su yaran yanzu da nake neman ƙoƙarin in taimakawa sun ƙudire cewa ba za su taɓa yin wani abu kwatanta irin abin da suka yi mun ba.
Su 'yan uwanka Hausa. Butulci. Amma duk da haka ba za a gwada haka ba a gaba idan kamar yadda na gaya maka, idan lauya ya ce to zai tsaya maka da ya zama an yi a rubucen saboda yau da kullum.
Yanzu lauya Lauya zai tsaya mun, ka gane? Yanzu akwai try wajen mutum huɗu Wallahi ba kuɗin da za su tafi.
Wanda kake musu ƙoƙari. A yanzu da haka.
A yanzu babu kuɗin da su tafi.
Ai abin da na gaya maka.
Na'am.
Ba wai lauya yanzu misali ya ce duba da kai ma ka tallafi wasu. Shi ma burinsa su tallafe ka, amma a yi abin bisa doka da oda. Ya ce zai tsaya maka ba tare da ka bashi ko sisi ba.
Na yadda lauya a bar shi ya tsayin, sai ya min signing, muka yi agreement, yara suka zo aka yi signing aka aje.
Aka fita.
Aka aje, to ta ina za a fita?
Abin da nake magana.
Na'am.
Baka fahimta ba har yanzu.
Ina so in gane.
Wataƙila duk wanda aka zo za a fitan. Ka gane? Sai ya kasance kafin a fita a rubuta a rubuce cewar idan ya fita ya je can ya fara ɗosano wannan lagwadan taimakon da kai masa, shi ma zai waiwaye ka a baya ya tallafa maka. Wannan ake magana.
Kamar wani Kamar wata gata ne da tallafi ya yi min.
Ba wai a yanzu ba.
In ya min haka.
A sosai. To shine ake maganar misali ana ganin kamar ko na bayan da suke maka haka, kamar da ana yin haka watakila kaga akwai yanayi da zaka ce misali shi wannan lauyan zai bibiya cewar to abin da muka yi rubutu a kai ka saba, don haka akwai doka.
Na magana a baya na yi wannan ma.
To.
Kuɗi ne suka gagara. Akwai lokacin da wasu yara da za su fita a garin Kaduna.
To.
Sai da muka je ofis ɗin EFCC tukunna.
EFCC.
Muka zauna da lauya. Ya karanto ya ce ga abin da za mu bashi, ba ni da su. Ba yanda ne tukunna.
A wannan lokacin. A Kaduna ne kuka je ofis ɗin EFCC ɗin ko a Kano?
A Kaduna ne, yaran 'yan Kaduna ne ma, ba 'yan Kano ba ne.
Kai ba 'yan Kano ma kaɗai kake fitarwa ba.
Ai a lokacin an san ni, na yi popular, magana ta gaskiya. Na yi popular tukunna. Yau idan in na ji za a yi wa wani abu taimako zan ce don Allah ga wane taimaka.
Kai sananne ne.
Dama in su da kuɗinsu a aljihu sai su tafi, ni dai zan yi tsani in tura mutum wajen tukunna. Yawwa. To kaga kamar waɗanda nake tare da su, kaga akwai mutum uku da na ciwa buri, nake addu'a Allah, nake gaya wa Allah ya ɗaga su tukunna.
Banda wancan na Turkiyya, akwai wani wanda yanzu yake wata club wanda kai ne tsani?
Na'am. Akwai dai wanda a sati mai zuwa ake sa ran za a kai shi trial a Najeriya, Akwa United.
Akwa United.
Akwa United.
Shi ma Bahaushe ne.
Bahaushe ne kuma ɗan ungu kamar dai ma da kakanni da kakanninsu. Yanzu waɗanda ma ake shirin taimaka tamkar ƙanne ne ma tukunna a gona. Yawwa. To sai kasance marayu ne. Kowa neman abin da zai ci yake yi tukunna. To kaga dole tallafi sai ya shigo.
Tallafi sai ya shigo.
Sai tallafi ya shigo. Saboda shi aikin Allah ba a san wa zai yi shi ba. Aikin Allah duk inda ka sa hannunka mutumin nan ya zama wani, wannan sakamakon haka ko a kabarinka kake, kamar wannan abun kamar sadakatin jariya ne, ka yi ba don a biya ka ba.
To amma kuma ai su masu sauraro suna ganin ai kai da kana da buƙatar taimakon da ya kamata a tallafe ka.
100%.
Ko da kuwa misali ka yi ba don a biya ka ba ne, tunda wasu ɗin idan suka tafi ba sa kallon cewar ya kamata su taimake ka. Shi yasa watakila har aka shigo da wancan maganar na cewar ya kamata a ce kai ma an tsaya maka, saboda ai kai ma kana da buƙatar a gatata ka.
Komai daman na ce Allah nake gaya wa ko, ka gani? It's small boy, I'm not rich.
Kai yanzu zaka kai shekara nawa ne?
30, 35 ne zuwa 33.
Kai ɗan amarya, ba za ka girme ni ba kai.
No, I'm serious. Ban yi wannan age ɗin da kaza ba, ban yi pass ɗin 33 ba. Kalle ni fa.
To ai ga ka
Yawwa, kawai dan kyau, dan dai kyau ne da bani da shi na ka gani, amma ba wai.
Kai waye ce maka baka da kyau? Waye ce maka baka da kyau? To mu koma wancan, ya aka yi ne, a wasu hanyoyi ne ka bi na shi tunanin fitar da shi wancan wanda ka ce zai je Akwa United?
Wannan kamar yadda na gaya maka a baya. Mun je mun zauna da wannan babban mai tallafawa ɗin tukunna, shi zai babba ne, duk inda ya buga waya zai ce ga yaro na za a ce taho.
Wannan mai tallafa maka.
To amma baka san wani abu ba. Idan wannan babban fa na ce masa ga kuma matsalar kuɗi da menene fa, to a tunanina fa za a iya samun matsala.
Saboda yana ganin shi iya bakin ƙoƙarin da zai iya yana maka.
Shi iya ƙoƙarinsa yana yi duk
Amma in ka nuna mai kuma shi zai bada kuɗi.
To idan aka ce za a tura yaro, zan zauna, to ya zami, ya zami, meye a hannunka, meye a hannunka? Gaskiya wasu 'yan uwan ba sa son taimakon 'yan uwa. Fi sabilillahi akwai waɗanda suke juya wa 'yan uwansu baya. Magana ta domin Allah.
To amma a ƙarshe dai da kai magana shi wannan Akwa United ɗin, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Akwa.
Shi wannan mutumin da yake Akwa, shi wannan coach ɗin da yake Akwa ko yana da alaƙa mai ƙarfi da wannan mutumin.
Da wannan bawan Allah da yake tallafa maka.
Kamar ma yaro ne da mai gida, haka zan amsa nake zan kira wannan magana.
Babban mutum. Da haka da kai kira shi ka ce akwai wani yaron da gashi gashi, sai ya ce to aje.
Ana shirye-shirye ba, saboda ka san yanzu komai a tsaye yake na na League ɗin Nigerian League ba a fara ba, an gama season tukunna.
Na wannan harkar.
To kaga a yanzu ma duk inda za a fidda yaro a yanzu ake cuku-cukun ya za a yi a Tukunna, yawwa.
A fitar da shi.
Ya za a yi? Akwai wata tafiyar da in ta zo min ba na iya gaya yaro saboda ba halin tafi da za a taimaka a yi.
Ya je ɗin.
Ya je, wallahi ba na iya faɗi. Sai dai a kuma jira in wata ta zo, idan da yanda nake sai ya tafi tukunna.
Wata tafiyar.
Wallahi abin da yake faruwa kenan, saboda na je na aiki, ga ci ga kaza ga kaza, ka gani, dole ka auna ka ga yanayin rayuwa kuma yadda ta kaya yanzu kuma. Kaga da kamar a ce waɗanda
Amma kuma ka ce ai kai har yanzu a cikin kuɗin da kake zuwa a ciki kake yin ƙoƙarin kai musu ɗin.
A ciki nake yi musu, A ciki nake musu.
Kuɗin da kake samowa. To amma 'yan uwa fa da iyaye wanda na tabbatar suna da buƙatar taimako.
Ba ƙarami ba.
Ya kake da su?
Ai ka san duk inda naira 2 ta zo ma, ka fuskanta ko? Ai dole abu ne, lissafi ne a gutsutsura, ko ba haka ba?
Haka.
Yanda aka samu ai haka za a yi haƙuri.
Su iyayenka idan ka samu kuɗinka irin wannan, ya kake musu?
Alhamdulillah.
Watan da koyi ake so a yi da ɗan amarya, ɗan minista.
Su ita Kaga ita mahaifiyata, ka gane? Ta san irin ƙalubu, ta fahimci rayuwata tun fil azal dama. Ka fuskanta ko?
Haka.
To kuma ita mahaifiyata daidai mace ce mai ƙwazo Da fahimta, mai neman na kanta kuma.
Da fahimta.
Ka fuskanta ko? Duk harkar rufin asiri ta sanya za ta yi ta yi shi.
Eh, amma ai ko da ‘yar gwata ce ita tana buƙatar taimakonka a lokacin da ka samu.
Taimako, duk ɗan albarka ai zai so ya ga yayi abin alashi albarka.
To idan ka je ka karkasa ɗin nan, akwai wani kaso ne da kake warewa ka ce wannan na gida ne, wannan?
Baka ji abin da na ce ma ba a farko? Na ce ni da ita 5 and 6 ne. Biyar da shida muke buga.
Ka san komai.
Duk inda biyar ya matsa fa, shida yana tare da shi tukunna. Ai wannan ba sai an buɗe ba tukunna.
Ba sai an buɗe ba.
Ce ma 5 and 6 muke ko? Kaga yanzu duk inda take tunanin tana dariya, dan na san shirin tare za mu zauna mu ji da ni da ita da kai na duk together muke 5 and 6. Akwai ɗaya ƙanwata wadda zan tafi kamar in sa kamar ta sa ban so muka rabu ba dan yanda muka shaƙu tukunna. Ah, ai haka muke 5 and 6.
Ko ita ce jiya ka sa ta kira ni a ƙarshe dai tana cewa ya ɗauka, ya ɗauka.
Ai anytime muna tare.
Ita ce four ɗinka kenan.
Ah, ita ce four ɗina tukunna, ita take buga lamba 4. Wallahi ita take buga lamba 4. Idan tsakiya ta ɓalle ai shi ke nan, yauwa, fiye da shi ita take buga lamba 4.
To bayan wannan wanda ka ce zai je Akwa United, akwai wani kuma shi ma dai a Hausa, saboda yanzu hankalinmu na iya ina wajen Hausawan ne, mu ji kamar yadda su masu sauraro suke cewa da ka yi wa Hausawa kaza kaza, mu ji su a Hausawa.
To yawwa, To ga dama ma masu saurare. Kaga yanzu kamar akwai, kaga na gaya ma akwai wanda in na dawo daga aiki a ƙabilun nan ni nake sai man lemo ko? So kaga shi bai tuna da ni ba, amma ya tuna da 'yan uwansa. Yanzu a jihar Kano a cikin Sabon Gari yake turo da maƙudan kuɗi Sai a yi screening, a kira club club. Duk yaron da bai shige shekara 16 ba, a yi masa rijista, a ba shi riga da wando guda biyu. A zo a yi tournament. Tunda duk wanda ya rijista yana da wasu maƙudan kuɗi da ko an cire shi. Haka suka yi 'yan uwansu.
Shi wannan wanda ya dawo kenan kake magana?
Ba shi ba, ai su biyu ne.
To. Mazan?
Eh.
Akwai wani wanda kai masa banda wannan?
Akwai wanda na ce ni nake sai ma abinci.
Akwai.
Yawwa.
To shi kuma ga abin da ya ɗauka yake.
Wanda na ce ya buga a Spain a Granada, to sai yake yi wa 'yan uwansu wannan. In ya zo Kano ba na bar sanin ya zo ma, sai dai shi a cikin 'yan uwansa. To ni ma ka san na ce akwai team ɗin da nake kai yara Hausawan na ƙabilun ne. Ai ina da ƙima da mutunci a cikinsu.
A wannan club ɗin.
Sai na ringa tura Hausawan tunda a can an fi bugawa da kyau, an fi koya wa mutum abin da zai yi.
A nan Sabon Gari?
Ba a Sabon Gari ba ne, a nan Airport ne.
A ina take ba? To.
Amma 'yan Sabon Garin su suke zuwa nan airport ɗin.
To yawanci ƙabilu ne.
Yawwa.
Amma kai kakan kawo Hausawa ciki.
Yawwa.
Kuma akan anshe su.
Tura Bahaushe, yawwa, dan sai an yi rijista ma 20,000.
Sannan ake. To kai kake ma Hausawan da kake kaiwa?
Sannan a shiga. Ni ba sun ci albarkaci na ba, shi sun ci albarkaci na, free nake tura su.
Rijista ɗin.
Ina buga waya zan ce ga Bahaushe, a to ai yanzu kishin Hausan ne yake tsantsan cin kaina.
Hausawan. A baya ka ce abin da ke baka haushi shine yadda su waɗancan da ka tallafa suke ƙoƙarin taimaka ma wajen addininsu, wanda wannan abin yake ɓata maka rai, kullum kake so kai ma ka ga Hausawan nan kayi ƙoƙari su ma domin su yi.
Wallahi summa tallahi ma wannan rantsuwa ko akwai Bahaushen da nake shirin taimaka wanda ko kafara ba zan yi ba. In Allah ya ɗaga shi, wallahi sai ya gina masallacin da za a yi alfahari da shi a jihar Kano. Dan na yadda da imaninsa. Faɗa nake yi, laifi ya min, zai mun faɗa, zan ma faɗa. Wallahi iya zaune, wallahi a zuciyarsa kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake har sai ta fidda ta bai san ta fito fili ba. Ina ji jikina yi sanyi, sai na tabbat na ƙara kuma na yadda da tarbiyyar da ya ƙara samu tukun ya samu tukunna. To wannan ya gina akan iya bin umarnin Allah, iya jin zancen Allah.
To amma wancan ɗin da gaske ɗin hakan suna tallafa ɓangaren addinin su?
Gaskiya akwai wani organization ma da ya buɗe.
Shi ɗaya daga cikinsu su waɗancan.
Ɗaya daga cikinsu har organization ya buɗe da ita ake tutiya tukunna.
Ta me?
Suna tutiya da ita tukunna.
Organization ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Ƙungiya.
A cikin mutanen irin 'yan wajen wanda suke ɗariƙa ɗaya ta addininsu.
Wato ta Kirista.
Ta Kiristan, suna alfahari da ita tukunna.
Wace iriyar organization ne ko ƙungiya?
Da sunansa ƙungiyar take faɗi tukunna. Yau Wane organization, eh mana, akwai waɗanda na gani ba ya sai wa organization ɗin a daidaita sahu ya sassai aka sassai musu.
A nan Sabon Gari. A nan Sabon Garin?
Wallahi a daidaita sahu za ka ga an sa wane foundation, wane foundation, wane foundation. Muna tafiya zan ga ya ce kaga ɗan wasan ka da hotonsa a baya. In ce i wallahi kaza. Zuciyar da ba ta da baƙin ciki.
To ai abin da watakila a baya ka ce akwai su sun tsaya sun taimaka ma wajen addinin su. Me suka yi ne a wajen addinin su?
Akwai inda suka siyewa su mai da ita coci. Akwai waje uku da na tabbatar an siye an mai da shi coci.
Su ne kuma suka turo da kuɗi.
Su suka yi. Kaga akwai ƙungiya ce, su komai sa ƙungiyance suke yi.
To wannan kace shi ne yake ɓata maka rai kai ya kamata a
Shi ne yake ƙona min zuciyata. Wallahi shi yake ƙona min zuciyata. Iya ina so in ga Allah ya cikan wannan burin kafin ƙasa ta fan ido, in ga cewa yau ɗan da na taimaka shi ya zo ya wannan masallacin da Islamiyya. Ina da wannan burin saboda ina da buri a matsayina na musulmi. Ina da buri a ce yau ni ne wa wani hanyar da ya zo ya yi wannan. Ina da wannan burin. Saboda shi taimako in ya tashi zuwa ba zai taɓa bugo ma waya ba.
Haka.
Ba zai taɓa shawara da wani ba. Wannan addu'ar da kake, Allah ka karɓi aikin, Allah ka karɓi aikin, sai ka ga Allah karɓi wannan aikin tukunna. Komai ya zama tarihi.